Farashin kayayyaki. Akwai abubuwa da yawa da suke sa mutum ya kasa gane me ke haifar da su. Kamar yadda ka faɗa ɗazu, cewa wasu lokuta ga shago ga shago, amma sai ga farashin kaya iri ɗaya ya bambanta. Ka mana bayani cewa ya danganta ga yadda kowa ya samu kayansa. Ɗaya kenan. Na biyu, ka ce wani na da tsohon kaya, wani kuma sabon kaya. Amma wasu na da maganganun da ba mu da hujja a kansu, cewa ai kamar yadda malam ya ta magana a baya, cewa 'yan kasuwan ne kawai suke zama, wannan ya buga ma wannan waya, wannan ya buga ma wannan waya, cewa ya kamata gobe mu ƙara ma madara ₦500 biyar. In aka yi haka shi kenan, kawai sai a tashi da sabon farashi na madara, ta tashi daga dubu, loka ya tashi daga 6,000 misali ya koma 6,500. Da gaske ana samun irin wannan buge-bugen wayan na ƙara ma kaya farashi ba tare da wani dalili ba?
Kamar yadda na gaya maka, na farko abu guda uku nake so ka sani. Abu na farko, 'yan kasuwa da suke sai da irin kaya ɗaya ma ba ma jituwan da za su yi har za su zauna a tebur su ƙayyade farashin kaya. Duk za ka ga ba sa jituwa da kayansu. Hasali ma za ka ga wannan yana zagaye wannan ya je ya siya mai sauƙi, haka suke ciwo farashi. Ita kasuwa ita ke sai da kanta. Bayanin kuma ƙarin a farashin kaya, abin ya samo asali kamar shekara 7 da ta wuce. Domin a wannan lokaci hannu ya shafa. Mun samu lokacin da muka yi asarar kuɗaɗe kusan duk 'yan kasuwan arewacin Najeriya. Abin da yake faruwa lokacin da 'yan kasuwa ba su farga ba, domin mu a nan ba ma auna kasuwancin mu a arewa da dala. Wahala ce ta mulkin Buhari ta sa muka fara wannan. Da ɗan kasuwan arewa idan ya je siyo kaya, ko da yana jin labarin dala ta ƙara kuɗi, ba ruwan shi.
Ba bai shafan shi.
Zai ci gaba da sai da kaya sai kuɗin shi sun kayan ya ƙare, sai ya ɗauki kuɗin shi ya canza dala ya je ya siyo.
Sun ƙare. Kayan ya ƙare.
So sai ya zama na cewa ƙarshe ƙarshe mulkin Buhari dala na misali 150, sai dala ta kai 250. Ɗan kasuwa ya ɗau kuɗin shi ya ce China, ya je Thailand, ya je wata ƙasa ya siyo kaya. Ya zo yana siyar da shi akan wannan farashin 150 ɗin na dala. Idan kayan ya ƙare, ƙila kayan lokacin yana cika mai shago. In kayan ya ƙare, lokacin da zai ɗauki kuɗi ya canza ya karar da kuɗin shi ya je ya sayar a dala 250. Idan ya je siyo kaya sai ka ga shagon kayan bai kai rabin shago ba. So a haka aka bi duk aka karya ƙananan 'yan kasuwa. So sai kuma suka zo suka goge. Goge wanda ta kuma sai ya zama yana ma wanda suke su ne na ƙasa da suke amfani illa. Yanzu a yadda ake ci a kasuwa, kullum ɗan kasuwa idan ya tashi, yawanci kamfanin da ake siyan kaya manya-manya da suke bugawa na Najeriya suna da platform. Kuma duk sun yi registering members ɗinsu, diloli, a wannan platform ɗin. So each and every blessed 24 hours akwai price updated.
Duk bayan awa
To Wa yake haddada wannan price?
Duk bayan awa 24.
Wa yake sarrafa farashin?
Kamfanin da ke buga kayan. Idan shinkafa ne, kamfani mai shinkafar kamfanin. Idan indomi ne, mai indomin. In fulawa ne, mai fulawan.
To me yake dubawa kafin yi wannan ƙari?
Kullum da safe zai ce to yau farashin kayan mu kaza ne, bai ƙaru ba. Yau saboda dala ta ƙaru kaza, farashin kayan mu ma mun ƙara shi kaza zuwa kaza.
Domin da dala suke amfani.
To su kuma masu sai da kaya, diloli, kullum sai sun kalla wannan updated ɗin. Da zaran price ya ƙaru, automatically za su ƙara mana su, domin in ba su ƙara ba sai sun yi ciko.
Kantinsu ba za sai sun ciko.
Za su siyo. Idan kuma farashi ya ragu, shi ma sun yi asara.
Ito amma
Domin dole ka yi ma ka rage shi. Sai dai kuma in ka ga ba za ka iya asara ba, to sai ka ɗauke kayan sai ka je ka ajiye a wani store. Amma a wannan lokacin sai ka yi asara ka sai da shi.
Alhaji Abdulrahman, daidai wannan gaɓa da yawa daga cikin mutane suna cewa a Najeriya kaya ya fi tashi a kan sauka. Sai kaya ya tashi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, amma wajen sauka in zai yi sauka uku.
Ba ma ya wani sauka.
To me yasa bai sauka?
Dalilin da yasa bai sauka, ina ƙara gaya maka cewa kuɗinmu na Najeriya ba da shi ake weighing kayan da ake siya ba.
Ba da shi ake auna kayan ba.
Ana weighing shi da dala ne. Tun da dala ta fara tsada
Amma dalar ta faɗi kwanakin baya.
A faɗuwan da ta yi kuma kayan ya faɗi. Lokacin da dalar ta yi tsada ai zaka ga indomi ta kai 18,000.
Da ta faɗi kuma har yanzu indomin tana 12,000 ko kuma 8,000 ma. Ai kamar yadda na gaya maka.
Daga 18 ya dawo sha biyu.
Ya dawo Eh. Ai abin da yake faruwa, manyan wannan tsadar rayuwar da kake gani, mutane da yawa ba san kasuwanci ba ne, amma ɗan kasuwa ya fi kowa shan wahala. Ko ni da nake maka maganan nan, an kai lokacin da sai da na sai da gidaje sun kai guda huɗu.
Don ka rayu.
Saboda kai cikon kasuwanci.
Saboda na ƙara dai shagona da kantina ya zama yadda yake da. An kai wani lokacin. Lokacin kamar yadda na gaya maka, darajar kuɗinmu yana karyewa. So idan darajar kuɗinka ya karye, ka sai da kayanka a farashin da ka sau. So lokacin da zaka je ka siyo wani kayan da idan kana yiwo mota ɗaya taya 10, akar makallahu, sai dai ka je wannan iya darajar kuɗin ka siyo J5 na kaya.
Wannan kuɗin nan in
Sannan kuma abin da mutane ba su sani ba, babban illar da karyewan naira ta ma 'yan kasuwa shine da duk kamfani za su zo su baku kaya, bayan wata ɗaya ku haɗa musu kuɗi. Yanzu kuma duk wani kamfani baya ba da bashin kaya.
Sai dai ka kawo kuɗi ba za ka yi dawo da shi ba.
Saboda idan ya baka bashin kaya wata ɗaya ta yi, Shi ma idan ya baka bashin kaya mota ɗaya wata ɗaya ta yi, to wannan jiran na wata ɗaya dala ta ƙara karyewa, shi ma inda zai je resources ɗin da zai samu kayan da zai haɗa kamfanin ya ƙara kuɗi. Lokacin da zaka dawo mai kuɗi, in ya buga adadin kayan, in ya baka mota ɗaya ne, adadin kayan da ka dawo mai da shi ba zai iya mai production ɗin mota ɗaya ba. Sai suka daina ma ba da bashin. To su kuma akwai ƙananan 'yan kasuwa wanda rayuwarsu ta ta'allaka ne. Ai babban abin da ya kawo talauci ƙasar nan, babban abin da ya kawo talauci ƙasar nan shine taimakekeniya da yanzu ba a yi tsakanin customer da mai kaya, tsakanin dealer da supplier, tsakanin wanda yake producing kaya da kuma wanda supplier ne. Da duk zaka ga kamfani idan ya zo jiha zai nemi babban distributor ya ba shi kaya, shi kuma ya nemi supplier ya je ya raba ma retailers. Yanzu ba a yi.
To me yasa yanzu ba?
Amana.
Dalilin da yasa ba a yi, ina ƙara gaya ma, duk 'yan kasuwan an karya su. Kamfanin ma kuma wasu duk sun bar ƙasar sun karye. Ina ƙara gaya maka, idan mutum ya ɗauki dala miliyan 1 ya je Turai ya siyo abubuwan da zai zo ya production Indomie misali, ko taliya ko wani abu. Ka zo kana sayar da taliya akan 3,000 uku kwatan, ka gama production ɗinka ka sayar da ita a 3,000. Lokacin da dalar nan taka ta miliyan 1 ta zama naira, idan ka ƙara tattara kuɗin sai ka ji an ce dala ta zama kaza. Maimakon ka tafi da miliyan 1 sai ka tafi da dala 600. So idan ka je can ka siyo kayayyakin da za ka yi production, automatically kayan ya ƙara daraja. Sannan kai kuma za ka rinƙa jin tsoro ka ba da bashi. Saboda kar fa ka zo in baka bashin kayana dala naira ta ƙara karyewa. Yanzu idan na baka kayan, idan na baka Indomie akan ₦5,000 bashi, bayan wata 2 ka ban. Wata biyun fa dubu biyar biyar zaka ban. Ko da indomin darajar ta kai dubu goma goma.
Sosai kuwa.
So kaga idan ka bani wannan kuɗin na canza, automatically kuɗina ya karye. Shi yasa shekarun baya zaka ga yawancin matasa suna yawan zuwa China, suna yawan zuwa Dubai, zaka ga mata na gida kuma suna yawan zuwa Saudiya su ɗauko su sayo jallabiya da sauransu. Yanzu abin da ya ragu. Sai dai kuma raguwan da yayi, mai babban kuɗi shi kuma ya fi samun kuɗi domin babu competition, zai rinƙa controlling price. So abin
To a bari da wajen malam haka maka lahu a bayanin da yayi, ba ka ganin akwai damar cewa gwamnati ta shigo cikin wannan wajen sama musu 'yan kasuwa sauƙin farashin dala, domin in suka fara samun sauƙin daga wajen farashin dala a hannun gwamnatin, to sauƙin zai gangaro wajen talakan da yake sayan kaya.
Gwamnati. To gaskiya abin da dai na ji, wato kama kan zaren shine ita wannan dala.
Haka yake.
Duk abin da zai sa ba ma dogara kan dala shine zai kawo mana sauƙin wannan abu. To mutane suka ce in mutane na da abin da za su fitar waje, kamar yanzu a ce in mun ɗauki noma da muhimmanci, muna fitar da gyaɗa, muna fitar da masara, muna fitar da alkama, muna fitar da kayayyaki, muna sayarwa Eh, to dala ba za ta mana matsala ba.
Wanda mu muke sarrafa.
Amma yanzu abu kamar Indomie a ce sai mun je mun nemo kayan shi daga Turai. Shine matsalar ai.
Ba laifi a ce mota ko wani abu, amma abincin da za mu ci ma wai irin ƙasar nan da Allah ya muna, irin jama'a da Allah ya muna, da yanayi da Allah ya muna, a ce wai abincin da za mu ci sai mun nemi dala. To shine nan ne musiba take.
To ba ganin ya kamata ita gwamnati ta shigo ta tallafa ma 'yan kasuwa?
A ya kamata ta shigo. Ya kamata ta shigo. Kuma ba wai in ka duba a rubuce tana yi. Ta shigo maganan noma.
Tana taimaka muku wajen canza dala?
A'a, wai kamar maganan noma za ka ga ta shigo Bank of Industry, banki na industry, Bank of Commerce, bank duk akwai su.
Eh, akwai wannan.
Amma kuɗin yana shiga aljihun waƴansu kuma su tashi su yi wani abu daban. Amma da gwamnati da gaske za a yi wannan aikin ya zo, to ƙasa za ta gyaru kuma su 'yan kasuwa maganan da ya mun na ji tausayin 'yan kasuwa. Domin ko da yake ni ba kasuwanci nake yi ba, ni na fara kiwon kaji ne. Amma abincin kaji yanda yake tashi ya haya.
Kaga akramakallahu an zo wurin.
Yawwa abin
Gaskiya ne.
Yanzu in ka duba kana kiwon kaji tun abinci na 8,000.
sai ku eh eh
Kana ci da kaza, ƙila kaza kullum za ta ci biyar.
eh haka.
Ya dawo 12,000. Ya dawo 20,000.
To ni da kaina
To kar ka manta fa har ƙwai ya ƙara kuɗi.
to ai in ƙwan ya ƙara kuɗi kuma mutane ba sa saya. Shi kuma ƙwai abu mai ɓaci
Mai
Time ne.
ne.
lalacewa ne.
Ni da kaina na ce kai kajin nan dai su tsaya. To kaga tsayarwa ya rage ma wani samun aiki ya to abubuwa.
To akramakallahu, wasu sukan je su sai kayan gona tun kafin a girbe shi, tun yana tsaye su je su biya kuɗi, don haka in kayan gonan nan ya kai lokacin da za a cire kawai sai su ce an riga an saida.
Eh eh mm.
Wannan cinikin ya matsayinsa a shari'a?
Eh, to abin da aka hana a shari'a shine a sayar da kayan gona kafin 'ya'yan gonan su bayyana su yi kyau.
To.
Amma mutum yana da masara ta yi goyo, ta yi 'ya'ya, ta yi komai, ba komai mutum ya sayar tun da kayan shi ne ya saya. Amma tun kafin masaran ta fito aka hana mutum ya sayi eh, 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 domin zai ba za ta fito ba, zai yi ƙwari su zo su kashe ta.
Shi wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba.
Shi ne aka hana. Amma mutum zai iya saya.
To mutum ya sayi abinci ya ɓoye fa?
Abin da ake kira ihtikar shine an shigo, akwai abubuwa guda biyu ko uku da aka hana domin irin wannan. Shine ka shiga kasuwar mutane kamar an shigo da kaya, kaji sun yi arha, sai ka saye ka kai sito ka ajiye. To wannan hukuma tana iya ma buɗewa a sayar ma mutane da ake a tilasta mutum ya sayar da ake sayarwa.
Ana iya amfani da doka da ƙarfi a fasa wurin.
Holding, holding sosai, amma wanda ya je kasuwar mutane.
Na'am.
Abin da kuma aka hana shine talaqqi rukban. Mutum ya je ƙauye ko hanyayen ka tare ƙauyawa sun kawo kayansu, sun kawo dabbobi, sun kawo hatsinsu, ka tare su a hanya. Dan ka san ba su da wayo, ka je ka saye a hannunsu ka zo ka tsula ma mutane tsada. To shi ma ka ga ana yi. Maimakon a bar su su kawo kasuwa da kansu. Sannan kuma abin da shari'a ta hana kuma shine ɗan birni ya sayarwa baƙauye.
Na'am.
Domin baƙauye bai san
Bai san kan kasuwanci ba.
bai kan kasuwanci ba. To an hana sayar ma 'yan ƙauye abun nan tunda cutar da shi za a yi. To ka ga yanda an bi wannan duka dokokin nan, to za ka ga cewa kaya sun yi yawa a cikin gari kuma ƙauyawa za su samu fa'idar dukiyarsu, su kuma sun iya sayar da abu da arha. A ce da ƙauyawa ne ke kawo mana hatsi, suke kawo mana masara, suke kawo mana abubuwa, ba wani a kasuwa wanda zai zo ce na dafe, na dafe. Shi eh ko bayan haka?
Haka ne.
Haka ne.
Haka ne da gaske ne.
To wannan duk bai dace ba. Ka dafe me? Kayanka ne? Haka kawai kana zaune ƙato cikin mutane kawai kaya sun zo kawai ka ce ka dafe. To wannan ne hukuma ya kamata ta shiga. In ba ƙauye ya zo da kaya a bar shi ya kai kasuwa, ya kai shagon da mai saya. Wa'yannan middlemen ɗin nan su suke sa abun ke
Tashi.
wani ke gaya min siminti ma wai yakan fito daga factory da ake yin shi ₦3,000. Amma kafin ya zo wurin mai sayarwan yanzu sai ya kai 7,000.
To ai maganar da na gaya ma ɗazu ne.
To ai wayannan mutanen da ke tsakanin mai yi da kasuwa, wayannan ne hukuma ya kamata ta zo ta kwashe ta kwashe mana su.
Ai tai maganin su. Ai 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 kamar yadda na gaya maka duk abin da ya kawo haka dala ce.
Gaskiya ne.
A'a to a'a.
A'a, ba maganar dala Malam Abdulrahman.
Ai bari in fahimtar da kai, in na fahimtar da kai zaka san dala ce.
Eh eh
Na'am.
Ɗazu na maka magana da kamfani, da kamfani Zai zo ya haɗa ƙananan 'yan kasuwa, kamfani ne zai zo ba kowa.
mm, mm, mm,
To yanzu kuma idan kamfani ya raba kaya, idan dala ta ƙara kuɗi, kafin ya anshi wannan kuɗin wurin ƙananan 'yan kasuwa, an samu matsala.
Daga wayannan mutane.
Sai ya ce to tunda haka ne, mai kuɗi zan sayar ma da kaya.
Kawai.
So yanzu kan kaya Kaya a kamfani ma sai ka yi booking.
Oh, shine middleman kenan.
Duk kayan da ka sani, tun daga siminti, indomi, taliya, makaroni, fulawa, in dai abu grocery ne na yau da kullum a kamfanin kowane iri ne a Najeriya, sai ka yi booking.
Shi kamfanin ba zai iya cewa
Ka ɗauki kuɗinka, ba zai ba da ba. Sai ka ɗauki kuɗinka ka zuba.
Sannan ya
Ka jira wani ma sai ka jira wata ɗaya saboda layi sannan a baka. So duk wanda bai da ƙarfin jari ba zai iya haka ba. Shi kuma wanda ya zuba kuɗin shi ya jira, to dama idan kayan ya zo zai duba ya gani. Ai ni kaɗai ke da kayan nan a jiha kaza, to zan sayar da kayana kaza ne.
Ya sa inda yake so.
Ya ƙara farashin shi da yawa. Shi yasa magana da na gaya maka, mai babban kuɗi zai samu kuɗi da yawa, mai ƙaramin kuɗi shi kuma yana ƙara yin ƙasa. Halin da ake ciki yanzu kenan.
To akramakallah, ya halatta dan ya sa kuɗin shi ya sayi kaya kuma shi kaɗai ya siya ya zo ya tsawwala wa mutane kuɗi, ya halatta?
A'a, to ai kamar yadda ya faɗa ne, ya ce in bai ƙara wannan kuɗin ba gobe kuma kantin shi ma ba zai cika irin da siyo ba.
Farashi ne ai. Ai yallaɓai, abin da ka
Amma in ya ƙara
Ka gane matsalan?
manta kai abin da ka manta shine kaya idan ya yawaita a kasuwa, ita kasuwar da kanta za ta karya farashi. Kai hatta dabbobi yanzu in ka je kasuwar ƙauye, yau da zaka je kasuwar ƙauye zaka sayi dabbobi, sai a ce fatake masu siyan dabbobi ba su yawa ba, sai kuma ƙarfe 4 a sako da ruwa. Su ƙauyawa duk sai sun kare da shanunsu da dabbobi, saboda za su ga cewa kafin su yi wahala su nemi motar da za ta mai da su ƙauye, su ƙara ɗauko sa, to sai sa ya ci kuɗi da yawa, sun kummata su karye su sayar.
Domin
Ita kasuwa idan ta yi abin da ake cewa kwaribi, komai sai ya kare. So ita automatically babu wata gwamnati ke tsaye da farashi.
To irin wannan kasuwar ce ba su kuma gwamnati ta shiga, domin Allah ne ke jawo wannan abu.
Wannan haka ne.
Amma in dai akwai yanda za su haɗa baki su ce mu ƙara kuɗin shinkafa, mu ƙara kuɗin siminti, su haɗa bakin su, to wannan gwamnati na iya shigowa.
Kuma Kuma abin da nake so ka sani, duk wani taimako da ka sani, duk wani taimako, ni ne shugaban 'yan kasuwa kuma ni na faɗa. Duk wani taimako da gwamnatin tarayya ya kamata ta yi ma 'yan kasuwa ba ta musu.
Gwamnatin tarayya ba ta ma 'yan kasuwa.
Babban problem ɗin shine ƙa'ida idan za ka yi tafiya akwai dala da ya kamata a baka mai import da export. Za a baka rate na farashin gwamnati. So yanzu ko PTA ba a badawa. Ko Saudiya za ka je, ƙa'ida za ka yi applying a bankin ka a baka. Amma commercial banks ai cuwacuwansu kawai suke yi.
In to kuma an zarge ku da cuwa-cuwa ne cewa idan an ba ku wasu daga cikin ku ba sa zuwa
Da gaske ne, ai ita gwamnati babu ruwanta da wannan. Ita dai ta baka ɗin. Ita
Shi kuma in an ba mutum sai kai black market ya sayar.
Yawwa. To yanzu ko idan za ka yi tafiya,
Maimakon ya je siyo kayan.
Shi ne cuwa-cuwan da suke kenan.
yanzu idan za ka yi tafiya, kai za ka je ka nemo dalar ka, sai fa ka ga mun shiga jirgi ɗaya da mutum, ni na samu dala 700, wannan ya samu 750, wannan ya samu 800, kuma duk kaya ɗaya za mu je musu. Sannan inda za mu siyo kayan, ni ƙila factory zan tafi, kai kuma kasuwa za ka tafi. Tun a can ma ni nawa ya tashi 600, kai naka kai kuma ya tashi tun akan hanya kayan ma ba farashin su ɗaya ba.
To bari mu ɗan buɗe layi saboda masu kallon mu da sauraron mu.